Masu ba shehin kwarkwata kariya sun ja za mu kwale mai wando yau.
Na'am.
Abin da ya faru shine, wai yanzu wannan maganar da muka yi ta cewa ya ce ba a ce ma Aliyu alaihi salam. Da kan shi muka kunna ya faɗi magana.
Ƙwarai ko.
Ya ce ba a ce ma ko alaihi salam in dai ba annabi ba ne. Sai suka ce wai su ɓuta harshe ne, ai ba haka ya so ya ce ba. Wai su ɓuta harshe ne, ba haka ba ne. Kuma ba sau ɗaya ya abun nan ba, bayan ya yi wannan ɗin ya koma ma ya zanna ya yi darasi na musamman akan cewa kwata-kwata ba a ce ma kowa alaihi salamu sai in annabi ne. Bari a ɗauko maka darasin da ya zanna ya bayan wancan faɗin da ya wuce.
Na'am.
Yawwa, tunda ka ce su butan baki ne, wai ba haka ya so ya ce ba. To bari ku ji, bayan ya yi wannan ɗin ma sai da ya zanna ya yi darasin abun, ya kawo littattafai iyaka ɗan ƙoƙon ilimin shi. Saurara ka ji.
Na faɗa a cikin darussan da suka shuɗe, wanda na fara jawabin ne a lokacin karatun Al-Lu'lu' wal Marjan, cewa akwai wata bid'a da wani ƙagaggen lamari wanda 'yan Shi'a suka cuso shi cikin musulunci, har da yawa daga cikin musulmi ahlus sunna suka ɗauka cewa yin hakan daidai ne, kai wani ma alama ce ta ƙaunar annabi da iyalan gidansa, wanda wannan ƙarya ne, babu shi a musulunci. Cewa Sayyidina Ali alaihi salamu a madadin radiyallahu anhu, ko cewa Nana Fatima alaiha salamu a madadin radiyallahu anha, irin yadda ake gaya wa sauran sahabbai maza da mata, ko gaya wa Alhassan da Alhusaini alaihi masalamu a madadin radiyallahu anhu ma, kamar yadda ake gaya wa sauran sahabbai. Wannan babu shi la a Qur'ani wala a sunna. Wa wancan lokacin na jawo mana ayoyin Qur'ani, babu buƙatar in maimaita su yanzu. Amma yanzu ga littattafai na malamai magabata. Duk abin da na faɗa ɗin nan ku kiyaye shi da kyau. Ba a cewa wani wanda ba annabi ba alaihi salamu. Abu na biyu, 'yan Shi'a ne suka ƙirƙiri abin, babu shi a musulunci. A zamanin sahabbai ba wani sahabi da yake cewa Sayyidina Ali alaihi salamu, ba wani wanda yake shi ma baya gaya wa kansa, ba wani sahabi da yake cewa Nana Fatima alaiha salamu ko Alhassan Alhusaini a ce da su alaihi salamu, ba a faɗa.
Da Allah, wannan yayi kama da subuta harshe? Ba zannawa aka yi darasi kan abun ba?
Ƙwarai ko.
To amma kuma da aka nuna mashi aka ce to ga ya a Bukhari, Bukhari yana gaya ma Aliyu ma alaihi salam. To amma sai hito ya mirsisi, bari ka ji mirsisin jiya sannan in gaya muku wani abun daban.
Mana ai ga Imamu, yanzu ka zo ka ce mana ai ga Imamu Bukhari alaihi salamu. Yanzu Bukhari hujja ne a wajenka saboda baka da kunya? Yanzu har kana da damar ka ɗauko Bukhari ka ce wai Buhari ya faɗi, ai Buhari ma ya ce Ali alaihi salam. Shin Buhari ta yi maka annabi ne ya faɗa ko ko shi ne ya faɗa? Shi ne ya faɗa. Saboda me? Ire-iren ku suna faɗa. Buhari ba ma'asumi ba ne, nan zai iya zamiyar ya faɗa, amma nassin Qur'ani muka jawo maka. In ka isa, nassin Qur'ani zaka jawo mana inda Allah yake magana akan sahabbai ya ce wani alaihi salam.
To amma da aka zo zancen ƙaryar da aka yi aka ce annabi ya fitsari a tsaya Bukhari, ka tare wannan hadisin ka ce ai ba za a ƙaryata Bukhari ba, bari ka ji, tsaya ka ji, tsaya.
Ku yan izala kun ce annabi yana fitsari a tsaye, ba mu muka ce ba, hadisi ne a Bukhari da Muslim. In kuma kai ma zaka zagi Buhari da Muslim din, to bismillah, ga fili ga mai doki.
To gaskiya ni ina ga zan ma daina mangara Bukhari da Muslim, sun koma mangarin su da kansu. Tunda sun anshe ni aikin.
Ƙwarai ko.
Tunda yanzu ai kaga da kanshi ya zo ya ce yanzu rishin kunya ne ma ka kawo hujja da Bukhari. Kaga yanzu ɗalibi bai da iko ya tambaya, daga ɗalibi ya yi tambaya ya kawo hujja a Bukhari, kawai ya ƙarshe shi da faɗa. Sai ya ce shi Bukhari yanzu ba abun kafa hujja ba ne. To wannan ke nuna maka aikin su da kansu yanzu sun dawo. Yukhribuna buyutahum.
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين.
Sun dawo suna rusa kansu da kansu. Don haka kai kuma ka ce wai ba a ce ma kowa alaihi salam wai sam sam in ba annabi ba ne, wannan ya nuna rashin sanin Qur'ani. Azara fa ka tuna ba musulmi ba ne.
Ƙwarai ko.
Amma ya suka yi tattauna wasu da Annabi Ibrahim, da Annabi Ibrahim ya gaya mashi gaskiya sai ya ce ma Annabi Ibrahim la illam tantahi.
لئن لم تنته لأرجمنك وهجرني مليا.
Sai Annabi Ibrahim ya ce ma ya
قال سلام عليك.
Ya isa.
Azara ya gaya wa Annabi Ibrahim, da Annabi Ibrahim ya yi mashi wa'azi sai ya ce la illam tantahi, in baka hannu ba da wa'azin da kake mani, la arjuman naka, zan jijjihe ka, wa hajirni maliyar, ka kaurace mani tsawon lokaci kan ƙara jin da kai. Qala, sai ya ce salamun alaika, aminci ya tabbata gare ka. Kaji Azara aka gaya ma wannan, qala salamun alaika, Azara aka gaya ma ita.
Ba musulmi ba.
Ba musulmi ba ne kwata kwata. Kuma kace ba a gaya wa kowa sai in mutum annabi ne. Annabi Ibrahim baƙi ya ma bai san ko suwaye ba, bai san daga inda suke ba. Halata ka hadisu daifi Ibrahim al-mukramin iz dakalu alaihi faqalu salama.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما.
قال سلام.
قال سلام قوم منكرون.
Kaji suka ce mai salam, ya ce masa salam, ya ce kuma qaumun munkaruna, ban gane ku ba. Kan iya gane kuma ma ya musu amfani da kalmar salam, kuma ya ce qaumun munkaru, ban san inda kuke, ban gane ku ba. Kuma nan annabin ake gaya ma ayar da muka karanta, wa iza ja'aka allazina
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم.
Ya isa. Allah ce wa iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina, idan mu'mine suka zo maka kai annabi, fa qul salamun alaikum, ce musu salamun alaikum.
Ƙwarai kuwa.
Hmm?
Haka.
Ai shine ya kamata mu tambaye ka shi, wai baka karanta tahiyya ga sallah, baka jana ce assalamu alaina ba?
Ƙwarai kuwa.
Amince tabbata gare mu. Kai ba annabi ba ne, amma sai ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi ko baka karanta tahiyya ga sallah? Kai, Allah da jahilci. Allah rama, Allah karanta mana tambayar
Allah gaskiya ne.
أعوذ بالله، بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Abubakar Lawal Triumph, wadda a 'yan kwanaki da suka gabata ya fito ya ce 'yan Shi'a ne ke kiran Ali da Fatima da Hassan da Husaini da alaihimussalam, alhali title ɗin da Allah ya kira su da shi a cikin Alƙur'ani shine radiyallahu anhum wa radu anhu, wadda muka tabbatar masa da cewa kalmar radiyallahu anhu gashi ta zo akan wasu wadda ma ba sahabban ba, sannan kalmar alaihi salam ta zo akan wasu waɗanda ba annabawa ba, domin wasu daga ciki muminai ne, kai wasu ma jahilai ne, aka ce a ce musu salama. To wannan bawan Allah maimakon ya sallama sai ta wasu tafalsuf yana safsaɗa, kamar yadda za mu danna shi don ku ji abin da ke faɗi.
Kalmar radiyallahu anhum ita Allah ya gaya wa sahabbai, kalmar alaihi salamu ita Allah ya gaya wa annabawa. Duk mutum in ba annabi ba ne, da nassin Qur'ani yana cikin radiyallahu anhum. In annabi ne, ko na mutane ko na mala'iku, shi ake cewa alaihi salamu. Na karanto ayoyi, na karanto hadisai, kuma na ce ba a faɗar wannan daga bakin 'yan Shi'a aka fara ji. Ko da malaman sunna ne kaji sun faɗi haka, santsin maganganun 'yan Shi'a ne ya ɗebe su. Kamar kalmar karramallahu wajahahu ne. 'Yan Shi'a suna gaya wa Sayyidina Ali karramallahu wajahahu. Me suke nufi da karramallahu wajahahu? Wai bai taɓa sujjada ga gunki ba. Abin tambaya, Abdullahi dan Umar, ku gaya mana gunkin da yawa sujjada. Abdullahi dan Abbas, ku gaya mana gunkin da yawa sujjada. Abdullahi dan Zubairu, ku gaya mana gunkin da yawa sujjada. Me yasa su ba kwa ce musu radiyallahu karramallahu wajahahu? Ƙarya ne, wani abu ne suka ƙirƙira daga aljihunsu, babu shi a musulunci. Muna ƙalubalantar su da nassin Ƙur'ani da nassin hadisi wanda ya bambanta Sayyidina Ali da Nana Fatima da sauran sahabbai, su a ce musu alaihi salamu, su kuma wancan a ce da su radiyallahu anhu. Kawo min Ƙur'anin da ya faɗi haka ko sunnar da ta faɗi haka. Amma in dan wani malami ne na sunna, ai ga wani ma a littafinsa ya ce masa alaihi salamu. Ai malaman sunna ma akwai wanda suke subuta baki su ce Aliyu karramallahu wajahu. Amma in an koma a maganar ilimi, babu wannan a Qur'ani, babu shi a sunna. Ku kuka kirkiro kayan ku.
Aya ta yi wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsani radiyallahu anhum. Shin asabiquna al-awwaluna nan babu Ali? Babu Fatima? Cikin muhajiruna babu Ali? Babu Fatima? Amma duk Allah ya musu kuɗin goro ya ce me? Radiyallahu anhum. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati. Wannan radiyallahu anhum din babu Sayyidina Ali ciki? Bai'atul Ridwan babu Ali a wajen? Amma Allah bai ware shi ya ce shi alaihi salamu, sauran kuma duk sai musu kuɗin goro ya ce radiyallahu anhum.
To da farko abin da muke so mu sanar da Abubakar Lawal Triumph da ire-irensa shine su Imam Ali da Fatima da Hassan da Husaini suna cin tudu biyu ne. Tudun farko su sahabbai ne, don haka duk gunda aka kira radiyallahu anhum ana nufin sahabbai sun shiga ciki. Sannan su ahlul baiti ne, suna cikin waɗanda za a kira su da alaihimus salam. Me dalilinmu? Shine wannan aya dai da ka jawo, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Ka je ka duba hatta malamin salafiya wadda ake kira da Bin Baz a cikin mauƙi'insa ya kawo cewa wastafa ala Ibrahima, abin da yake nufi da ala Ibrahima ya ce wa minhum sayyidul bashar, a cikinsu akwai shugaban mutane gaba ɗaya, wa khatamul anbiya'i, kuma cikamakon annabawa alal itlaqi a sake, sai ya ce Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin wanda Allah ya zaɓa akwai Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kaga kenan Annabi Muhammad yana cikin ala Ibrahim. To idan Annabi Muhammad yana cikin ala Ibrahim, to kaga duk darura Imam Ali da Fatima da Hassan da Husaini suna cikin ala Ibrahim, sai dai su ba annabawa bane. Sai ya ci gaba yake cewa ala Imrana, abinda ake nufi da ala Imrana, ya ce wal murad bi Imran hadha, ya ce wadda ake nufi da Imran wannan huwa shine walidu Maryam binti Imran, shine mahaifin Maryam ‘yar Imran, Ummu Isa alaihi salam, uwar Annabi Isa alaihi salam. To kaji su Maryam su ne wa ala Imran wadda Allah ya ce ya zaɓe su. Shi yasa zaka ga idan aka kira Maryam zaka ji an ce alaiha salam, ba kuma 'yan Shi'a ba. To idan Maryam za ta zamo alaiha salam saboda tana cikin ala Imran, to me zai hana Fatima ta zamo alaiha salam tunda tana cikin ala Ibrahim? Wannan shine karatu gwari-gwari wadda ƙiyayya na ahlul baiti ta hana ku ku gane. Don haka wauta ne ka zo ka ce mana radiyallahu anhum, za a ce musu eh radiyallahu anhum ne su, amma a gefe guda alaihimus salam tunda suna cikin ala Ibrahim. Kuma gashi kai ma ka kawo Allah ya zaɓi ala Ibrahim. Su waye ala Ibrahim ɗin in ba su ba? Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.